To, ni a gani na gaskiya ba maganan ƙirƙiro jihohi ba ne zai kawo mana ci gaba a wannan ƙasa.
Kwatsam sai na ji ba maimakon a inganta jihohin ba ne, a'a, wasu suna ƙoƙarin kuma a ƙara jihohi, to a yi mai da su?
Dangane da batun yunƙurin ƙirƙirar sababbin jihohi a Najeriya da tuni yana gaban Majalisar Dokokin Najeriya, lamari ne da ya karaɗe faɗin Najeriya baki ɗaya, inda al'umma mabambanta na ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu na goyon bayan wannan batu, wasu kuma suna akasin haka. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar Najeriya. A nasu ɓangaren sun bayyana tasu ra'ayoyin game da wannan batu.
Sunana Alhaji Umar Nasiru Mai Itace da kasuwan Bacci Kaduna. Ni da na ji wannan lamari abin ma mamaki ya bani gaskiya. Saboda a ƙasa da muke ciki irin Najeriya, ba wanda bai san halin da al'umma suke ciki ba na matsi da babu da lalacewar ilimi da lalacewar tsaro da sauran abubuwa. To kwatsam sai na ji an ce ba maimakon a inganta jihohin ba ne, a'a, wasu suna ƙoƙarin kuma a ƙara jihohi, to a yi mai da su? Wa'annan jihohin da muke da su a yanzu haka, gwamnonin jihohin ba su iya sauke nauyin da Allah ya ɗora a kansu ba, kuma ana ƙoƙarin a ƙara ƙirƙiro wasu. Abin ya bani mamaki matuƙa.
Baka ganin ci gaba ne ke ƙoƙarin zuwa wa ƙasar Najeriya?
To wani ci gaba? Ci gaba mai haƙar rijiya ne. Ci gaba, gwamnoni yanzu haka akwai jihohin da sun kasa biyan mafi ƙarancin albashin da gwamnatin tarayya ta sa hannu a kai, sun kasa biya. Akwai jihohin da suka ce gwamnoninsu suka ce sun biya mafi ƙarancin albashi, amma da bincike ya zurfi sai a gano 2,000 ma suka ƙara a kan albashin, a tsohon albashin. To a haka ne za a kuma ƙirƙiro wasu, na kuma za a samu kuɗin? Wasu jihohin fa yanzu in ba tallafin gwamnatin tarayya ba fa za su iya riƙe kansu ba.
To, sunana Honorable Salisu Ahmad Musa. Alhamdulillah, ni a gani na gaskiya ba maganan ƙirƙiro jihohi ba ne zai kawo mana ci gaba a wannan ƙasa. Yanzu in ka duba maganan biyan ma'aikata, ana ta banza a kan wannan, an kasa ma biyan kuɗaɗen yadda ya kamata. Ni a ganina ba maganar jihohi ba ne a gaban mu. In har za a ƙirƙiri jihohi yanzu fa wani sabon hanyar kashe kuɗi ne kuma zai samu. Saboda gwamnonin da za a kowane wuri in aka ce an yi sabon gwamna sai an mai gida, an ɗibi motoci an bashi. Eh? So ni ina ganin wannan hanya in aka bi wannan hanya ne kawai na kashe kuɗi. Gara a inganta jihohin da muke da su. A inganta su, a sakan musu kuɗi wanda za su iya taimaka ma ma'aikata. Ma'aikata su samu jin daɗi da walwala. Ni ina ganin aka yi haka yafi.
Kuma baka gani irin wasu za su iya cewa idan aka ƙirƙiri waɗannan jihohi kusan in ce marasa aiki za su samu aiki? Kan dubi irin ci gaban da aka samu a jihohin da aka ƙirƙira a wancan baya, da dama su ma sun tsaye suna ƙoƙarin tsayawa da ƙafansu. Baka ganin in aka yi hakan kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Gaskiya ni a gani na fa, ban ce a wurin wasu ba. Da za a bar jihohin da muke kai yanzu a inganta su, ba wai ayyuka ba ne babu. Sai masu uwa a gindin murhu ne suke samun ayyuka. Ko an ƙirƙiri jihohin za ka ga wasu ne wanda suna da uwa a gindin murhu su ake ba ayyuka. Yawwa, da za a inganta jihohinmu ina ganin da an samu daidaito.
Sunana Muhammad Saminu, AAD Communication. Sai in ce ya ɗau hadisin Hausawa da suka ce in talauci ya ma yawa ka ƙara aure. To kaga ba da za a ce kana ciyar da mata ɗaya da ƙyar ka ƙaro biyu. Yanzu har yanzu fa ana ƙorafin ba kuɗi isassu a jihohin waɗanda muke da su, kuma an ce za a ƙaro wasu 30. Eh to ai ni na so ka duba wani hali jihohin da ke da rai suke da shi. Alhamdulillah, mu ko yanzu da ni da nake da gasa, in aka ce za a auna daidai da daidai, ni gunduma ta ta gasa ya kamata a ce ta kai girman jiha, ta mun fi ƙarfin local government. To ba su duba abin da ya dace, amma ka duba wai jihar Kano za a maida ta jiha uku.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. Eh, gaskiya a ni nawa ra'ayin dangane da maganan ƙarin jihohi ina goyon baya. Saboda in kai duba da munan jihohin Arewa, akwai jihohin da gaskiyar magana gwamnati kusan za a ce ta yi nisa da mutanenta. Domin faɗin jihohin Yana da yawa sosai. To sakamakon wannan za a ga cewar wasu ayyukan da yawa ba sa isa inda ya kamata su je. To inda za a samu a yi wannan ƙarin a irin waɗannan wuraren da ya kamata a yin, wanda ba son rai, za a tsaya a yi abu tsakani da Allah, jihar da ta cancanta ita za a duba a yin. To ni gaskiya ina goyon baya domin zai, insha Allah ina ganin zai ba da ma'ana.
Shaibu Alfansi. To tsakani da Allah ni bana goyon bayan kirkiro wasu sababbin jihohi a Najeriya. Dalili na a nan shine saboda mafi akasarin jihohi da ake kirkirowa yana zama wani al'amari ne na kamar ya zama mutane sun koma gefe, kowa mutanensa kawai ya sani. Ma'ana ya zama kamar mutane suna nunawa ai wannan nawa ne ko kuma wannan nawa ne ko kuma wancan ba nawa ba ne. So akwai rabuwar kawuna, ma'ana rashin haɗin kai. Bana goyon bayan a kirkiro jihohi. Waɗanda suke a ƙasa a inganta su, a tabbatar da duk wasu abubuwan ci gaba an yalwata, maimakon a kirkiro wani jihohi wanda yake sai an ɗau tsawon lokaci sannan masu inganta.
Usman Mama, gaskiya a yanzu ita kanta ƙasan ma a karkace take, ba tsaye take da kafafunta ba kamar yadda ya kamata. So batun ƙarin jihohi har guda 30 da wani abu, gaskiya muna da 36, ya zama 67 kenan. Gaskiyan magana bai yi ba. Ko America dai da tafi kowa ƙarfin tattalin arziki a duniya, state ɗinta ba ta wuce 56 ba. Kuma a each state na America guda ɗaya ya kai girman Najeriya ma a wasu jihohin nata, kamar irin su California, that is Los Angeles kenan, state ɗinta guda ɗaya ya kai girman Najeriya. Bai taso ba. Ita kanta ƙasar ma tana buƙatar taimako ne da tallafi. Sannan nawa za a kashe wajen ƙirƙirar sababbin jihohin? A lokutan da aka samu ƙare-ƙaren jihohi, sojojin gwamnonin shugabannin ƙasa na soja ne suka yi ƙarin jihohi. Kuma daga lokacin da Babangida ya yi, kuma da lokacin da Abacha ya zo ya daga baya, duk wa'annan lokacin ai ƙasar ba ta yi tana da akwai buƙatar ƙarin jihohin. Amma a yanzu menene buƙatar ƙarin jihohin? Menene maslaha a ƙarin jihohin? A kalli matsalolin ƙasar da 'yan ƙasar. Su Senate da Reps, House of Reps, wayannan matsalolin su suna kallon personal interest su ne. A wannan zaman da za a yi na wani tattaunawa, na wani makabala a kai, zama suke na allowances, zama suke na kwaɗayin mai shugaban ƙasa zai ba su, su ciccika aljihunansu. Ba wai tunaninsu maslahar 'yan ƙasa ko maslahar talakawa ba, ba tunaninsu ƙasar bace ba, tunaninsu me za su samu ne.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ɗaukaka ƙasar tamu tare da al'umman ƙasar baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya